Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An kama iya zangon ƙarya mai damfara da lalata da mata. Zancen sojan gona da ake da sunan 'yan fim wani abu ne da ya zama ruwan dare da idan har ba taka tsantsan kake da shi ba, in har kana sha'awar shiga harkar fim ko waƙa kuma kana garuruwan da ke da nisa da inda ake shirya fina-finan, wato Kano, Kaduna ko Jos, to abu ne mai sauƙi ka faɗa hannun masu irin wannan ɗabi'a ta damfarar masu tsautsayi. Labarai mabambanta sun sha bayyana ne yadda ake amfani da sunan jarumai wajen damfarar mutane, musamman ma mata masu rauni, inda ake nuna musu cewa jarumin da suke nema ne a yi muryarsa ko kuma a nuna wani na hannun damarsa ne da cewa za a haɗa ta da jarumin. Daga bisani a nemi biyan buƙata ta kuɗi ko lalata daga mata. Ko a watannin da suka gabata an kama wanda ya irin haka da sunan producer Mai Shadda, da wanda ya da cewa shi yana daga cikin masu shirya shirin Kwana 90, wanda suka nemi halaka wani matashi asirinsa ya tono.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sa'idu, wanda nake amfani a social media da sunan ni ne Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan kuma nake tuntuɓar mata idan suna da ra'ayin za su shiga harkar fim ɗin, sai na musu cewa ni ne Mai Shadda, sai mu fara chatting da su har zuwa su biyo ni private. To daga nan sai in ɗauki lamba ta sai in ba su su mun magana a WhatsApp. Daga nan sai in ɗauki ɗaya lambar nawa sai in ba su a matsayin wannan shine yaro na, ki haɗu da shi sai ku yi magana. To daga nan idan muka fara magana sai in ce to akwai option guda biyu. Na farko, ko ki biya kuɗin fom ko kuma za ki bani kanki na rana ɗaya. To idan ta zaɓi cewar zan yi amfani da ita, to nakan ɗan zuƙe nuna lalle lalle dai kuɗin nake so. To yanzu dai ina mai ƙaryata kaina akan cewar ba Abubakar Bashir Mai Shadda ne kenan ban ni Abdullahi Sa'id ni ne.
Wanda ɗayan kuma da ya ji an ce an kama wannan dama shi ne babban mai laifin, wato sai gudu. To ga dai matashin da abun ya faru da shi, za ku ji daga bakinsa. Za ka gaya mana da ƙarfi, me sunanka?
Ni sunana Musa Ahmad.
Da ƙarfi.
Musa Ahmad.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
Ina nan Kano, Rimin Kebe.
To ba mu labari ga wani ɗinki da wannan ma yanka a wuyanka inda kai ka asibiti. Me ya faru ne a taƙaice?
Ni da Abubakar ne mun haɗu da shi, mun haɗu da shi ne a Facebook akan zai saka ni a cikin wannan fim ɗin Kwana 90. Ya ce min yana da hanya za a cire wani za a saka ni akan na ba da naira 200,000 za a saka ni a fim ɗin. Na ce masa ban samu 200,000 ba amma na samu 70,000. Bayan ya ce
Ina jin ka.
Bayan na zo 'Yan Kura mun haɗu muka wuce Ɗan Batta. To da safe da na gani abin nashi yaudara ne sai na ce ya bani kuɗi na. Sai ya ce mun to mu tafi ya je ya bani kuɗi na, ai da muka taho ya ba da ajiyansu. Mun zo daidai bakin ƙofa kawai sai ya buga kaina da jikin bango, ya zaro wuƙa a aljihun shi ya yanka mun wuya. Muna cikin haka ne ɗayan abokin nashi ya taho da bayana ya dake ni ta bayana ya sa hannu ya kwashe mun wayoyina, sannan shi kuma ya ƙara biyo ni a cikin gidan ina ja da a kwance. Na miƙe ya ƙara wauto ni ya faɗo da ni ƙasa. Shi da abokin shi suka yi yunƙurin za su saka ni a rijiya. In suka buɗe rijiyar za su tura kaina, ni kuma sai na buɗe ƙafafuna. Na ƙara yin baya, shine ya ƙara ɗauko wuƙar ya ƙara yanka mun a wuyana. Ni ne na samu na kama wata katanga da take jikin gidan shi, na hau wani ɗaki da ba a ƙarasa ba.
Nawa ya karɓa a wurinka?
Naira 70,000.
To an saka a fim ɗin kuma?
A'a, bai sa ni ba.
To ya kaji da ya zo hannu?
Na ji daɗi da ya zo hannu.
To.
Wannan mummunar ɗabi'a ba iya jarumai ake wa sojan gona ba, hatta malaman addini ba su tsira ba. Domin a watannin baya an kama wani matashin da shi kuma da sunan Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo yake tasa damfarar. Wanda malamin ya fito da kansa ya ba da labarin irin ta'asar da matashin ke yi da sunansa.
A 'yan kwanakin nan an samu wasu miyagu ɓata gari masu ƙazantacciyar zuciya waɗanda ba su damu da su cutar da kowane ne ba don su samu wani abin duniya. Akwai wanda aka samu yana amfani da sunana da muryata, yana buga wa mutane waya, manyan mutane, wasu ma 'yan siyasa, yana cewa shi ne ni, saboda haka yana neman taimako na gina masallaci ko marayu ko wani abu irin wannan. Waɗanda suka kama shi kusan har sun sa shi ya yi muryata. Yana amfani da sunana, sannan ya buga waya ya ce ni ne nake kira, Akwai wata matsala ko masallaci za a gina ko kuma wasu marayu ana suna buƙatar taimako ko kaza ko kaza, saboda haka ni ne nake neman a bada taimako. Idan aka ce to a aiko a karɓa, sai ya je da kansa, tunda shi ba a san shi ba, a kan cewa shi ne ɗan aikina. Yana da lambobi guda biyu: akwai lambar da yake amfani da ita a matsayin lamba ta ce, akwai kuma lambar da yake amfani da ita a matsayin ta shi ɗan aiki. Saboda haka sai ya je karɓa abin da aka yi niyyar bashi da hannunsa. Ya yi amfani da wannan har motoci ya ara a gurin wasu wani ɗan majalisa, za a ya je wai za su je ɗaurin aure, za su je da'awa da sauransu. Shi ɗan majalisar ma ya yi saving ɗin lambar tashi da sunana. Yadda yake gaya mun, ya ce duk sanda ya bugo masa, ko yana cikin jama'a, sai kauce, ce ga malam nan, ga malam nan, ya amsa masa. Kuma yake cewa wallahi malam, har tambayoyi nake masa na addini kuma yana bani ansa. Har tambayoyi yake masa na addini, kuma yana ɗora shi akan wasu abubuwa waɗanda a koyarwar sunna an san ba mu da ita, a ce mutum ya yi sadakar dabino, ya yi kaza, ya kaza. Ya ce malam, ɗaki na haka yanzu dabino ne, kuma shi ya ce kai ka ce in riƙa sadakar dabino. Ya yi amfani da sunana akan mutane da yawa, ba mutum ɗaya ba, har dubunsa ta cika aka kama shi a jihar Bauchi. To bayan shi kuma har ila yau a satin nan aka sake bugo min waya da sassafe, shi ma wani yana amfani da sunana yana kiran wani babban alkali, Chief Judge a Abuja, wai ana gina wani masallaci, an haɗa kuɗi miliyan 2, ana buƙatar 3.5 miliyan, saboda haka ni ne nake cewa ya taimaka ko ya samu waɗanda za su taimaka a gama ginin masallacin. Wani wanda yake mai hankali kuma ya san da ya gaya masa, sai ce kai, ba zai yiwu a ce ni ne ba. Saboda haka sai ya bugo waya ta, tunda shi yana da lamba ta, ya tambaye ni, ka san wani? Nace ban san shi ba, dan ni ban ma san mutumin da yake mu'amala da shi ba, dan saboda galibi sukan yi amfani da mutanen da aka san cewa ba ni da wata mu'amala da su ta kai tsaye. Dan idan ina da mu'amala da mutum ta kai tsaye, yana da lamba ta, ai ba zai yi ba wata lamba ba kowa ta shigo kuma ya ji wani magana bambara kwai kuma ya ce ni ne. Saboda haka sai sun kintaci waɗanda ba su san cewa a ɗabi'a ta ba cika mu'amala da irin waɗanda ba, sai su buga musu waya. Su kuma da kyakkyawan niyya sai su yi saving ɗin lambar cewa ga lambar malam ya bugo mana. Saboda haka sai su riƙa bugawa har suna musu fitawa. To abin ya fara ƙazanta, saboda na samu wannan har wajen sau uku.
To a wannan karan wani matashin aka kama da ke irin wannan sojan gona da sunan Adam A. Zango tsawon shekaru 10, sai yau dubinsa ta cika. Inda wasu na cikin Adam A. Zangon suka bi diddigin shi, suka kama shi a ɗakin hotel tare da wata. Wanda a bidiyon wanda Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa sun bayyana ya fi shekara 10 yana wannan ta'asa da sunan Adam A. Zango.
To wannan da kuke gani shine yake amfani da sunan Adamu Zango shekara 10 kenan, yana yaudaran mata, yana cin kuɗin su, yana yaudarar su, yana fasikanci da su. To yau cikin ikon Allah ya shigo hannu.
Yanzu ma a hotel muka je muka kama shi da wata.
Yanzu ma a hotel muka je muka kama shi da wata.
Muka kamo shi.
Yawwa, yanzu zai yi bayani, yana hannun jami'an tsaro da 2IC a ofis ɗin 2IC yanzu haka a jihar Kaduna.
Daga bisani Adam A. Zango ya wallafa lambar da matashin ke amfani da ita wajen damfarar mutane, inda ya rubuta: "Wannan lambar ba tawa bace, wani ne ke amfani da ita da sunana. Yanzu haka yana hannun 'yan sanda, a kiyaye dan Allah, musamman mata, don wallahi ba ƙaramin ɓata min sunaye ba."
Ina masu neman ingantattun labarai a cikin ingantacciya kuma tsararriyar Hausa. Ina masu neman sahihan labarai waɗanda ba na ƙanzon kurege ko zuƙi ta malla ba. Ina masu shiga yanar gizo wato browsing domin binciko abin da duniya take ciki.
IS Piano.
A taƙaice za mu iya cewa ingantacciyar kafar yaɗa labarai da aka amince da ita a ciki da wajen Najeriya, wadda take yaɗa labaran nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa, amma a cikin harshen Hausa zalla. Wannan kafa dai ba kowace ba ce face sodohot.com. Shafin sodohot.com yana yaɗa labarai ba dare ba rana akan al'amuran yau da kullum waɗanda masu ziyartar shafin suke samun gamsuwa a koda yaushe.
Don haka muna kira ga mata da maza masu fahimtar yaren Hausa waɗanda kuma ba su gano cewa akwai wannan shafi na sodohot.com ba, da su sani cewa shafin yana nan kuma zai kasance da su a koda yaushe insha Allah. Idan kuna so ku shiga shafin sodohot.com, sai ku buɗe browser ɗinku, wato Opera ko Chrome ko kuma Firefox ko dai duk wata browser da take kan wayarku, sai ku yi searching kamar haka: sodohot.com. Daga nan za ku ga shafin ya buɗe, inda a nan idanunku za su yi tozali da irin kyawawan labarin da muke baku labari. Kawai dai a kodayaushe kuke garzayawa shafin domin samun sahihai kuma ingantattun labarai, amma a cikin harshen Hausa zalla.